Insha Allah yanzu muna ƙarfe 1:18. Insha Allah 15 ga watan Agusta, Tuesday, Laraba kenan insha Allah, da fata muna lafiya. Malam Rufa'i da Malam Lukman, da kuma ke da kika kasance a Nijar, ina kowane.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka nuna muku bidiyon aikinmu, to insha Allah mu komai a kai tsaye muke nuna shi. Ba irin mutane bane masu aiki waɗanda za su zo su nuna muku da gaske ne don kawai kun yi waya ko kuma ka tura min da saƙo da sauransu haka. A'a, mu muna buƙatar ma in kana WhatsApp ko kana Telegram, ka ɗau namban mu kai mana magana a Telegram don mu tura maka da aikin da muka yi a wannan lokacin da kwanan watan da kuma ƙarfe nawa muka gabatar da shi da sunan wanda muka yi wa aikin insha Allah, domin ka tabbatar. Domin yin bidiyon aiki yana da fa'ida domin ka san cewa aiki da gaske ne ko kuma a'a aiki ƙarya ne insha Allah. To ina mana fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Wannan shine ake kira da aiki na tasrifi. Duk wanda ya ce zai buga maka kuɗi, to sai dai ya maka ƙarya, amma ana wa jinni wato fararen rafanai hidima domin su ba da dukiya. To alhamdulillahi ga ire-irensu nan kamar yadda muke nuna muku ayyukan mu na kai tsaye. Akwai wanda muka yi su tun da daɗewa, akwai kuma waɗanda tun da yawan mutanen suna da yawa haka. To amma alhamdulillahi in dai har kai kana buƙata kuma da gaske kake, ba zuwa za ka ɓata mana lokaci ba, to kai mana magana a WhatsApp ko kuma a Telegram. Namba ta farko ita ce ta Telegram kuma ita ce ta kira. Namba ta biyu kuma ta EU, ba za ka iya samun mu a kan kira ba, sai dai ka same mu a kan WhatsApp insha Allah. To duk dai wanda mutum ya bi insha Allah zai samu amsa wa sallamarsa da kuma amsa abin da yake buƙata da kuma abin da kake ma buƙata a rayuwanka na kuɗi, mallaka, sirri da sauran abubuwa insha Allah. To ina muku wannan fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Akwai channel ɗinmu na Telegram wanda muke saka sirrika da yawa da yawa insha Allah. Domin nan yana ɗan mana wahala wajen hawa domin kawo muku sirrika, amma ta Telegram insha Allah duk lokacin da muka sauka insha Allah mukan ɗora shi. Kada a manta da subscribing da sharing da liking da comment domin jin abubuwan da ya kamata muna kawowa.